Rayu da shi ba, ba mu gan shi ba, ba mu yi zamani da shi ba, ba mu ci da shi ba, ba mu sha da shi ba, amma kuma mu ne masu baccin. Kadi Iyad yake faɗa alaihi rahmatullah, yace ba masu kaɗai ba, yake wa kazalika kasiru min at-tabi'in, haka da yawa daga cikin tabi'ai ma haka, minhum man yaf'alu zalika mahabbatan lahu wa shauqan ilayhi. Akwai wanda yake yin haka don son annabi sansa. Wallahi da zaran ka ambaci annabi jikinsa yana rawa. Wa rabbil kaaba, kana kama sunan ma'aiki, wallahi jikinsa rawa yake yi. Kaga hushu ya kama shi, ya lumishi ko ta ina, yana shauƙi zuwa haɗuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya aka bai haɗu da shi, bai rayu da shi ba ne, kuma yaushe zai rayu da shi ne? Yace wa minhum man yaf'aluhu tahayyuban wa tawqiran. Akwai wanda yana karkarwa ne don kawai haiban da annabi yake da shi a idonsa, girman da annabi yake da shi a idonsa. Da zan kace masa annabi a wajen shi yafi shugaban kowane irin zamani na kowane irin gari, ya san ya fi su. Da zaran ka ambaci wannan sunan bawan Allah, wallahi karkarwa yake yi, yana firgita. Malamai sun yi ittifaki kalmar da nake faɗa yanzu, ihdaru dami shatimin rasul. Duk wanda ya zagi annabi jininsa banza ne. Duk wanda ya zagi annabi sallama jininsa banza ne. Yana bukatan wallahi wanda zai kawo nassi ƙwaya ɗaya ta kawai a kowane littafi, nassi ɗaya nake buƙata wanda ya zagi annabi jininsa ba banza ba ne. Kowa ma ya kawo. Babu shi, babu shi. Aka ce wannan nukta yaftahul baba wasi'an, yana buɗe ƙofa da faɗinsa amama kulli wahidin min jundir rasul, gaban dukkan sojan da yake wa don yake wa annabi hidima ko yake rayuwa ma don annabi. Lil fawzi bi sharafi nusratihi, kowa yana so ya ga ya rayuwa duniya yana mai ba ma annabi kariya. Wa min al-adillati, daga cikin dalilai shine anna min sahaba, daga cikin almajiran annabi sahabbai kenan, man takaddama bi katli shatimati rasulillah duna ruju ila al-hakim. Akwai wanda za a zagi annabi a lokacin annabi, kuma fa shi mutum ne single, ba hukuma ba ne, ba kuma ba ne, zai hau kan wanda ya zagi annabi ya kashe banza. Kuma daga cikin sahabbai nake magana, ya kashe banza. Wa minhum man nazara, akwai a cikin su wanda yayi bakance yayi katla sab akan wallahi zai kashe wanda ya zagi annabi. Cikin sahabbai bakance yawa Allah, wallahi wannan mutum da zagi annabi, ni na ransa da Allah zan in ban kashe shi ba to zan yi azumi kaza. Yayi bakance akan kashe mutumin nan. Ma annahu laysa min as-sulta al-mukhawwala bi kama wa tanfidh al-hudud ash-shar'iyya. Duk da fa kaga irin wannan hukuncin da ɗauka makami hukunci a hannu ne a zamanin nubuwa, kaga bambanci wadancan da namu yanzu. Su wadancan kuma su da tsari yake, idan sun ce za su yi mafasa wuce iyaka, kuma a zuciya guda suke yi. Amma yawan kace a ɗauka doka hannu, ai kai ma ka san me yake faruwa. Wallahi da dan ƙwaya, da dan kwayan ƙwaya, da dan kwayan kwayan ƙwaya, da dan wane ne wane ne, tabarkana za maka a lokaci guda ba ya wuce misali. Amma wadancan Allah ya san iman zuciyansu, alima ma fi qulubihim, za su ɗauki fansa a lokaci guda kuma su kwanta lafiya kalau. Kuma wanda ya yi bakance a gaban annabi ya ce na yi alkawari wallahi zan kashe wane, ya kashe annabi fa a karrahu rasul, annabi ta shi bai ce masa kuma ba, ba abun da ya faɗa kan shi, ya yi shiru bai makare ba. Wa minhum man katala umma auladihi, daga cikin sahabbai akwai wanda ya kashe dan mama ƴaƴansa, matarsa kenan, a cikin Sahih Bukhari ko kuma suna Abu Dawud ne ko Nasa'i, Abu Dawud da Nasa'i ne suka rawaito, kuma hadisin Albani ya inganta, za mu kawo hadisin insha Allah. Ya kace mamar ƴaƴansa akan zagin ma'aiki, ya kashe mamar ƴaƴansa akan zagin ma'aiki. Bari mu kawo hadisi tukunna.
Daga Ikrima ya ce daga Ibn Abbas ya ce anna a'ama, akwai wani makaho a lokacin Annabi, sahabi ne. Kana lahu ummu waladin, yana da mamar ƴaƴansa, matarsa kenan. Tashtumun nabiyya, tana zagin Annabi kullum. Aikin matan shine zagin ma'aiki. Wa taka ufihi, koyaushe sai ta shiga hurumin ma'aiki. Fayanhaha fala tantahi, ya hana ta ba ta hannuwa. Wa yazjuruha fala tanzajir, ya mata sawa ya ja kunninta ba ta ji. Kala mai riwaya ya ce falamma kanat zata laila, sai da aka yi wani dare, ja'alat taka ofin nabi, sai ta fara kamar da ta saba tana cin mutuncin ma'aiki. Wa tashtimuhu, tana zagin Annabi. Fa akhadha al-migwal, wannan mutumin makahon lauje, kun san lauje ai, wanda ake zuwa gona ana kama ana yanka ciyawar nan, shine migwal. Ya ɗauki lauje haka, fa wadahu fi batnihi, fi batniha, ya cakka mata a ciki, matarsa, mama yayansa, lauje ya takka mata a ciki. Wattaka alaiha, ya kuma kafuwa kan laujen don ya shiga mai kyau. A kana in yalla bai lamarin ya wuce nan fa, ya wuce da kuke tsammani wallahi. An taba babba ne, babba aka taba. Muna so mu shiga aljanna ne fa, ba wuta muke so mu tafi ba wallahi. Sai da danna inji riwayar ya ce sai da ya danna mai kyau ya shiga cikin ta, fa katalaha, ya kashe ta. Fawaka a baina rijlaiha, sai ta fada gabansa gawa ƙwarai da gaske. Ya ɗauki jinin, falata hat ma hunaka biddam, tana firgita, tana farfari a cikin jini, ta mutu. Falamma asbaha, sanda aka waye gari, zukira zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa jama'a nasa. Aka ce wa Annabi matan wani abokin ga makahon an kashe ta, wani ya kashe ta da dare yan kwana. Kaga ba ce ba shine batun da shi makaho ne, ko matansa ne, ko mama yaransa ne, ba su da za ta tuhume shi a ce shine yayi. Aka ce to jiya wani ya tabar kaza, saboda haka ai wani assembly yanzu nan. Annabi ya tara mutanen garin gaba da cak, ya ce fakala an shudullaha, ina hada Allah rajulan ga wannan mutumin da fa'ala ma fa'ala li alaihi haqqun illa kama, wannan da ya tabar kaza jiya ya je kashe matan wane, in ina hada shi da Allah ya tashi, ko ya tashi ko malaka Jibril ya aikin sa, ko ya tashi ko Jibril ya sami dinsa yanzu nan. A wannan riwaya bai kawo ba, a wata riwaya yana ta sau uku yana ta ya ce wanda ya wani abu ya tashi fa, wanda ya fa ya tashi har sau uku tukunnan fa kamal a'ama, makahon mijin kenan ya tashi, ya takhattan nasa, yana ƙetare tsakanin mutane, wa huwa yatazalzalu, yana karkarwa, a hakan maran shi bai kwanta ba fa, a haka mafarin shi bai kwanta ba har aka waye gari fa, hatta ka'ada baina yadayin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da zo na gaban Annabi. Fa kala ya ce ya Rasulullah, ana sahibuha, ni ne na murkushe banza, ni ne na murkushe banza, ana sahibuha. Kana tashtimuka, kullum tana zagin ka, wa takau fika, tana ci maka mutunci, fa anhaha fala tantahi, in hana ta kullum ba ta hannuwa, wa azjuruha fala tanzajir, ina jan mata kunne ba ta ji, sai zagin ka take yi. Wali minha ibnani, wallahi ta mahaifa mu yara biyu, ta mahaifa mu yara biyu, mislul lu'lu'ataini. Karbai da ke kira da yara ma tukunna, kaga ya son ta ba, amma duk son da yake mata bai kai na Annabi ba ne, bai kai na Annabi ba. Bari ka ji, law kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihad fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. Yaushe ana magana ne, ana magana dukiya ne, ana magana yaya ne, ana magana mata ne, ana maganan hurumin ma'aiki ne.
Yace fa akhassul migwal, ban ni kuma na kasa riƙe zuciyata, na ɗauki lauje, fa wadatuhu fi batniha, na sa mata a cikinta, wattaka'tu alaiha, na kuma karfa ƙara ƙarfi na akan laujen, hatta kataltu, har na gama da ita. Annabi ya yi shiru, kowa ya yi shiru, suna mamaki. A'a, hikon Allah, makaho, uwar 'ya'yansa, matarsa, eh, wannan tabargaza a dare guda. Ana ta lissafi. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: ala, ku saurara jama'a, ko kuma ala ishhadu anna damaha hadarun. An ce jama'a, ina so ku ja, ina ja muku kunne, ku ji mai kyau, jinin ta banza ne. Wa minhum, daga cikin sahabai akwai wanda man kusira saka fi saki zalika. Akwai sahabin da yana sai aka zagi annabi da ya wani dambe. Habba yalla bai, ba dambe ai, wallahi katufo za ka masa. Ina gaya maka kawai abu sa sai a hankali ne fa. Kawai kar Allah ya nuna mana ne. Eh, kar Allah ya nuna mana wanda ke zagin annabi ta riga mu gashi din, kar Allah ya nuna mana ne kawai. Amma wallahi sai abin da ya faru kawai. Na ran sai da girman Allah, ni dai ka zuciya ta haka ne. Kuma wannan darasin kila waɗansu su wasu ba san wannan darasin ba shine faro ba, na irin sa can baya kuma na faɗi hakan. Wanda zai zagi annabi bartal a akidance, ba kuskuren baki ba ne wani, kawai a akidance zagi annabi, ni da shi gashi gane mu rabu lafiya ba. Allah ya kiyaye ne kawai. Da ya dambe da kama mutumin nan, dukkan su suka kare, shi ma ya kare, shi ma ya kare. Sahabin annabi da shi ma annabi ya tabbatar cewa banza ne, ka karya banza, kai tirkin kanka. Wa minhu, daga cikin sahaban annabi akwai man faɗa bi nafsihi wa ummihi fi zalika fa karrahu alwahyu ala zalika kullihi, wanda ya ce ya fansan mahaifinsa da mahaifiyarsa akan wanda ya zage, kuma wahayi ya tabbatar shi yayi daidai. An rubuta daga Hassan ibn Utay Atiya kala ya ce ba'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jayshan fihim Ibn Rawaha wa Khalid ibn Walid. Annabi ya aika mazaje sojoji zuwa wani farmaki ko yaki, a cikin akwai Ibn Rawaha, akwai Khalid ibn Walid. Falamma safu al-mushrikin, sanda aka haɗa ƙirji, ga musulmai ga kafirai, aka haɗu a nan ga filin daga ana sauran fada ba, akbala rajulun minhum yasubbu Rasulullah. Sai aka samu wani daga cikin sahun kafiran kawai ya fara zagin annabi. Kafin ma hada gumu fa ana bugawa fa, kawai ya fara zagin ma'aiki a sahun. Fakala rajulun minal muslimin, wani sahabi ya ce ana fulanun ibnu fulan, ni suna na maka gane bari ka jawo, ni wane ne dan wane, wa ummi fulana, uwata kuma ita ce wance. Ka zage ni, ka zage babana, ka zage mahaifiyata, na buɗe maka ƙofa, amma kar ka zage annabi. Wa kuffa an rasulillah. Liƙe baki ka ga annabi, ni ka zage ni na buɗe ƙofa, ka zage babata, ka zage mahaifiyata, wannan ƙofa abu ne ba masala, amma yake baki ka ga annabi. Falam yazidhu zalika illa igra'a, ba abun da kansa wannan kurarin sai dai ƙari kawai, kamar ya ce mashi a ce shi ka kara ne kawai, ya dinga ƙara yana zagi ne, ya dinga ƙara. Wa ada rajulu misla zalika, mutum ya ƙara nana tawa bai daina ba fa. Fa kala la in utta salisa, kar ka ɗauka kana cikin group da mutanen ka ne, ni ina gefe, idan ka kara na uku, la arhalannaka bi sayfi, wallahi zan shafe ka da wannan takobin nawa. Kai karɓar ganin kana cikin jama'anka ba ta baka ba, kana kara na uku, wa rabbil kaba zan shafe ka a duniya. Fa'ada yayi na uku, mai san wannan mazaje ne ba fa. Allah mazaje ne da sunan mazaje ne fa. Rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, wallahi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan. Fahamala alaihi rajulu, mutum ya hawa masa ba, ya hawa cikin mutanensa. Fa wallar rajulu mudbiran, Shi kafirin ya juya bayan shiga cikin mutane yana gudu. Na me gudu ba koma gidanku ne ka saya mana. Yana gudu shiga cikin ƴan uwansa. Mudbiran fa atba'ahu ar-rajul. Ya bi shi har sakiyan ƴan uwansa ya ji haraka saffal mushrikin, sai da ya saga cikin musulmi ya shiga pat, fa darabahu bi sayfi, ya kace kace shi da takobin tas, fa ahata bihi al mushrikuna fa qataluhu. Sai da ya cika alkawarin da yayi, ya hau kan shi, ya shiga cikin su, ya yi kwandam, ya kai shi tas, sai suka kewaye shi, suka yi shi kwandamin nashi. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi sai annabi ya ce a ajabtum min rajulin yansurullaha wa rasulahu? Kuna mamakin wanda yake ba Allah da annabi kariya? Kuna mamakin wanda yake ba ma Allah da annabi kariya? Kaga yanzu mu a fasa mu shine wala tulku bi aidikum ila a ba nan ba ne, wallahi wallahi ba nan ba ne. Summa innar rajula bari'a, wannan da aka caccaka wancan kafirin ya warke, a ce bai mutu ba, min jarahatihi fa aslama, sai kuma ya musulunta. Allah ya ba shi dogon kwana, bai mutu ba, ya musulunta. Kuma ar-rahil, ana kira shi ar-rahil ko ar-ruhail aka kiran shi. Yace ajabtu min rajul yansuru, shi da kace yake da wannan kalmar, ya sace kalmar da annabi ya fara, ya ce ajabtu min rajul yansuru Allah wa rasulahu wa yufdi bi ardihi, yana ba da fansansa ga mutuncin ma'aiki, an irdi rasulillah, wajen kare mutuncin ma'aiki, wa yahtariku sufufal kuffari, yake shiga sahun kafirai can cikin su, mukinan, yana mai yaƙini a wannan lokacin, bil halaki, ya san tabbas ba da lafiya ba. Bayan da zaka shiga ka da lafiya, kamar shi ma san ba da lafiya ba ai. Muttabi'an zalikal mujrimi sab lirrasul, yana mai bin wannan, shi idonsa ba mutuwa yake dubawa ba. Ya san mutuwan ka, in ka ga dama ka mutu ka gudu kai, in ka ga dama kar ka guje a mutuwa, in ka ga dama ka kwanta a gidanku, in ka kama kunna shi ka sha fanka. Ƙarshen tuka tuka tik, an ce ƙarshen alewa kasa ne. Wani yake fara ya ce matuƙar mutuwa yana bin ka ko ta yana, to me amfanin gujin masa? Matuƙar mutuwa da za ka yi, to me amfanin mutuwa? Ba tafarkin annabi ba ne, ba tafarkin Allah ba ne. Wallazi nafsi biyadihi, na ransa da Allah, hatta dabba, har dabba da aka raina mata hankali, la turidu an tara shatima sahaba alal ardi yamshi hayyan fadlan ashatimar rasul. Dabba ba ta so ta ga wanda yake zagin sahaba yana yawo a duniya, ba ma annabi ba, ba ma ma'aiki ba. Ami ibn Sa'd ya rawaito hadisi ya ce bainama Sa'd yamshi, Sa'd yana tafiya fa, iz marra bi rajulin, ya samu wani mutum, wa huwa yashtimu Aliyan wa Talha wa Zubair. Mutumin yana zagin Sayyidina Ali, yana zagin Talha, yana zagin Zubair. Kaga sahaban annabi ne yake zagin su. Fa kana lahu Sa'dun, Sa'd ya ce da shi innaka latashtumu qauman kad sabaka lahu min Allah ma sabaka. Yanzu kai kana zagin irin wannan masu martaba a gurin Allah, masu martaba gurin kake zage su, kake ci musu mutunci, yanzu ka kai sai haka baka wasu baka kunya. La takuffanna an shatimika, ko ka daina zagin waɗannan mutanen, aw la ad'u wanna Allah alayka, ko in roki Allah ya gama da kai. Kaga na annabi, na sahaban annabi shine ka roki Allah, Allah ya gama da waɗannan. Na annabi shine kai zaka hawa da kanka. Mutum bai daina ba. Mai riwaya ya ce wallahi yukhawifu ka annahu nabiyyun, yukhawifu ne ka annahu nabiyyun. Yadda yake kula da yana ni ma ya sultana na gashi kaman annabi fa, yadda yake kula da mutane kaman annabi wallahi. Baya daga kafa, sai ya daga hannu sama ya ce Allahumma ya Allah, in kana hadha yasubbu aqwaman qad sabaka lahum minka ma sabaka faj'alhu al-yawma nakalan. Ya Allah, wannan mutum da yake zagin wannan ka riga ka yarda da su masu albarka darajar ɗin yake zagi, in bai daina ba ya Allah, wannan a yau, a daren yau, kamar da shi tarihi kawai kowa ya kalla aya, kamar da shi tarihi kowa ya ɗauki aya a kansa yau. Yace yana faɗin wannan magana, ya ce kala faja'at bukhtiya, wato raƙuma ta mace. Ka san raƙuma ta mace yafi mugunta, tafi mugunta sama da raƙumi namiji yayi. Shi ita ne idan ta kama ka ba alƙur'an ka ƙwace kanka mafato Ka shiga cikin mutane sai a hankali ne, inda ta kama nan kamfa sai a hankali ne kawai. Ba sama daga ina ta fito ba. To sakawar Allah ne, na gani wannan sakawar Allah ne kawai. Ta fito kawai a guje. Fa afrajan nasu laha, mutane suka buɗe ƙofa, suka gara kuma tana zuwa da gudu, kowa ya buɗe ƙofa, ya buɗe hanya, ko sun ɗauka za ta wuce ne. Fatakhabbatatu ay fakatalatu, tana zuwa kai sai ta hau kan mutumin wanda yake zagin sabon annabi. Wannan rakumar ta kashe mutumin. Mai roki kala fara'aytu nasa yattabi'una sahadan wa yaquluna istajaba Allahu laka ya aba Ishaq. Allah ya amsa addu'anka, kashe mun mutumin ya zama aya yau. To wannan mai zagin sabon annabi ba rakumi bai daga masa kafa ba, ka zagin sa annabi, ka kwanta lafiya. Abu Dawud ya rawaito hadisi har ila yau daga Ali ibn Abi Talib, ya ce anna yahudiyatan, akwai wata ba yahudiya, kanat tashtumun nabiyya, kullum tana zagin annabi. Shi ne ma'anan kanat, kullum tana zagin annabi. Wa taka'u fihi, kullum tana ci mutuncin annabi. Fa khanakaha rajulun, wani yayi hangin nata hatta mata, hatta mutu. To me yake faruwa ne? Fa abtala rasulullah sallallahu alaihi wasallam damaha, an wiki jinin ta banza ne. Kaga a lokacin annabi an kashe kashe, an yi kashe kashe, wayanda suka zagi annabi an kashe da yawa, ya kai mutum daga 7, 8 zuwa 9 haka wanda ya zagi annabi aka kashe shi a lokacin annabi. Annabi ya ce jinin banza ne. Amma malam, wani malami yake cewa, ya ce lan ta'duma ummatal islami al yawma amsala hadha. Ko da a yau ne irin wannan mazajin ba da su ya ce. Fanzur ya ri'aka Allah fi sirati sadr al-awwal min as-sahaba wa tabi'ina, ka duba labarin sahabbai da tabi'ai, kaifa kana hadihum fil intisari li rasulillah, ya zama sunnar su wajen bawa ma'aiki kariya. A zo wani abu, wani dan kuntumin kafiri ya hau kan mimbari a taro irin ta maulidi ya zagi annabi. Da shi Allah ya kawo nasu tun a cikinsu ma ba su gama lafiya ba, a zagi annabi. To wannan mutum yanzu ba wanda ya san tabbacin ina mutum yake, ba wanda ya sani. An ɓoye shi ne, an kashe wani gari ne, ba wanda ya sani. Kamata ya cire shi fili don gur a hada a yi gayya, a yi shela, wanin da ya zagi annabi gobe za a rataya shi, kowa ya taru, mutane kowa ya ji. Don fa in ma taskafannahum bil harbi fasharrid bihi man khalfahum la'allahum yadhakkarun. A gicciye shi, a yi hanyar a gaban mutane gordon, a ɗaukar a kyamara a tuttura, kowa ya kalla, gobe ga makoman. Amma su ba ne a gabansu ba. Sun fi tsoron amnesty sama da Allah, sun fi tsoron human right sama da Allah. Sai a ɓoye mutum a zauna haka, ba abun da zai masa. Wallahi ka je ka gama da Allah a can lahira tukuna ka game da ya faru. Bawa ma'aiki kariya wajibi da kan kowa. Suma in takada al-kalbu ala mutaba'atihim wa adda al-iddata lil amali ala sunanihim duna intizari izni ahad. Wallahi ko ana nima a wannan a nan nake, idan ka ga mutum yana zagin annabi akidatan, ka saya kana jiran izinin wani ka gaura masa mari, kana jiran izinin wani ko ka zage shi ne ko ka ƙyale shi ne, ba ka da imani. Na ransa ba ka da imani. Bari mu tambaye Qur'ani ya ba mu ansa. Kala ta'ala, Allah ya ce innama yastazinuka allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun walau arada al-khuruj la addu lahu udda walakin kariha Allahu bi'athahum fathabbata wa kilaku udhuma al-qaidin. Na mata ne. Irin wannan zagin da aka yi wa ma'aiki ko cin mutuncin da aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai wayan da maganarsu ya fi namu mu dubu, Ko mu miliyan ne, nashi guda ɗaya ya fi mu gaba ɗaya. Idan shi kaɗai fa ya faɗa, an gama komai. Amma yawanci ire-iren hakan wallahi ba sa furta komai, kaje sun yi shiru kaman ba a taba su ba, kaman ba a taba su ba. Don shi su annabi ba shi na ajandan su ba, mulkin nan da suka zauna a kai shi ne ajandan su. Idan ka taba mulki to fa alkura sai an gama da sai duniya ta je ku. Amma a taba annabinka wannan a ba masala, inna Allah ghafurur rahim ne. Kai magana mana, raddi kawai, raddi kai comment mai zafi dan haka kawai, dan kalmar comment mai zafi ka ce Allah ya wadar masu faɗin hannu haka, kaga ka wanke kanka ai tur da irin masu faɗin haka, kaga ka gama a matsayin kana shugaba da sauransu, wanda ake jin magana ka kana faɗa shikenan an gama komai. Fala yakun haluna ka halul munafikin, fala yakun haluna ka halil munafikin. Mu dai halin mu bai zama irin halin munafikai. Wal yakun da'abuna da'abu khairil quruni al-ula alladhina awaw wa nasaru wa wakkaru wa azzaru rasulullah. Waɗanda suka rayu da annabi, suka taimaka annabi, suka ba annabi mafaka, suka ƙarfafa masa, irin shi muke son mu rayuwa kai. Fakunu khairal hawariyain li khairi rasulillahi ajma'in. Sai Ibn Umar at-Tamimi yake fada cikin littafin Ar-Riddatu wal Futuh, yake fada ya ce a sanda a mulkin Majirin Ibn Abi Umayya ba a garin Yamama, annamra'atan wata mace tana mawakiya ce, tana waƙa, to sai tana zagin annabi cikin wakanta. Shugaban zamanin wannan da muka faɗa yanzu, shugaban nan da ya ji labarin ga wance tana waƙa tana zagin annabi, ya ce a kawo mata, a kawo ta. Aka kawo ta, ya ce a tara al'umma, aka tara al'umma gari, ya ce ku ja mata hannu, aka ja hannu, ya ce a guntule hannu, aka guntule hannun, ya ce a cire hakwarta na gaban na gaba da a ja a nemi playa a ja. A ja, aka ja, aka cire. Da ya haka sai labar ya kai sai na Abubakar, don yana ƙarƙashin sai na Abubakar ne wannan shugaban, wancan shine mai gaba ɗaya kenan. Fa kataba ilaihi Siddiq radiyallahu anhu, sai Abubakar ya rubuta ma sarkin can takarda, ya ce balaga ne, labari ya zo mun, allazi sarrat bihi fil mar'a allati tugannit ko tugannat wa zamzamat bi shatmin nabi, falawla ma kal sabakani li amri li amr falawla ma kal sabakani la amartuka bi katliha. Labari ya zo mun wannan da take waƙa take zagin annabi sallallahu alaihi wasallama, na ji labarin ga abun da kai masa, ka guntule hannu, ka cire hakorinta. In ba an riga abun ya riga ya wuce ba, da na rubuta maka ka kashe ta ne kawai, in ji sai na Abubakar. Sai na Abubakar ne? Sai na Abubakar. Duba kowane tafsiri, kowane tafsiri ƙarƙashin faɗin Allah laqad sami Allahu qawla zana qalina Allah faqirun wa nahnu aghniya, mai Abubakar yayi? Yana zuwa wani taro ne, an taro haka an zauna, wani ba Yahude yana bayani. To a cikin bayaninsa yake cewa yana shiga hurumin Allah da Annabi a cikin bayaninsa. Sai Abubakar ya ce da shi, wane kai Allah ya wajen ranka? Ya ce kai fa ka san Annabi yana kan gaskiya ne, ka bi Allah ka huta, ka bi Annabi ka huta. Ya ce wane Allah? Wane Allah? Allah talakan nan? Allah da yake neman bashi a gurinmu, wanda yake cewa man zala zai kuri dullaha kardan Hasanan fa yudai wala wadafa. Wannan ai Allah talaka wanda ne mana fi shi wadata, wannan Allah za mu bi kake tsammani wanda yake hana mu riba shi yana ci, ya ce mu kar mu ci riba, shi ya ce fa yudai fa lahu adafan kathir, ya hana mu riba shi yana ci riba. Wannan Allah ne zan wanda kamar yadda annabin kungwai yake riyawa. Yana faɗi wannan maganan, sai na Bakar ya juya ya masa katuho. Kasa Abubakar da taushin zuciya fa. Abubakar mai Umar ne mai zafi, Umar ne alquran sai duniya ta sanka. Abubakar mai taushi ne, amma kuma sai mai yansa katuho. Riwaya ce sai da jini ya fita a hanci sarbakin sa mutumin. Ya ce wannan katuho din ma kawai wannan abu na son matabi ne na yi maka, wannan son matabi ne. Idan ka kara shiga hurumin Allah da Annabi, zan bi kadun da wanda ya fi wannan mutumin da jininsa haka ya zo wajen Annabi da jinin haka. Ka ga wani abokin ka mun ba, ka ga wani abokin ka mun ba. Annabi ya kira Abubakar ya ce me haka? Tsakaninmu da su akwai zaman lafiya, akwai alkawari, ba yaki tsakaninmu da su, ba faɗa tsakaninmu da su, amma ya ka taba shi? Abubakar ya ce wannan alkawarin banda ne, wannan alkawarin zagin Allah da Annabi banda ne, ni ban ɗauke shi ba. Wannan fa ga abin da ya faɗa ba, cewa yayi Allah talaka ne, cewa yayi Allah yana cirewa, ya hana su, ya kuma zage ka. Annabi ce haka aka yi? Wallahi ba haka aka yi ba, ba haka aka yi ba. Ya san ya ce eh wallahi, ya san hukunta zai biya na gurin. Ya ce ba haka aka yi ba. Na faɗin haka fa Allah daga sama ya wanke sai na Abubakar. Daga sama Allah ya kawaya laqad sami Allahu qawlan lazina qalu inna Allaha faqir wa nahnu aghniya. Bugu da kari ma akwai na ban manta ban wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin. Sun ma kashe annabawa a can baya, ban shi ma akwai mu rubuta mun ajiye. Shi muke fada. Na kawo a littafin da na wallafa akan son ma'aiki. A cikin na kawo cewa duk wanda bai nuna duniya fushinsa akan an taba annabi, kare ya fi shi. Kare wawau wallahi ya fi shi, gara kare da shi. Kar maka zage kare gairin gara karen wallahi. Bari mu duba dalili. Kala Ibn Hajar al-Asqalani ya ce alaihi rahmatullah, annaba da umara'il Mugal, Mugal wani gare sunan Mugal, ta nasara ya dawo Kirista, kina da musulmi ne ya dawo Kirista, ko da wani addini yake ne ya dawo Kirista. Fahadara indahu jama'atu min kibarin nasara, sai kristoci da yawa suka halarci gurinsa tunda ya kawo ya dawo gurinsu, kaga za su yi welcome nashi ai. Suka fajala wahidu minhum, sai waɗanda suka halarci wanda ya dawo Kirista ɗin nan, ɗaya daga cikinsu ya fara zunguma kansa cikin zagin annabi. Ya tanakkasun nabiya, yana nakasta annabi, yana shiga hurumin annabi. Wa hunaka kalbu saidin, to akwai karen farauta da aka zo da shi. Wanda suka zo suka halarci gurin, akwai wanda ya zo da karensa, karen farauta, karen a gefe. Da wannan faston ya fara zagin annabi, ya ce karen fa marbut, ɗaurare ne, an daure karen. Falamma aksara min zalika, sanda mutumin ya yawaita zagin ma'aiki, wa saba alaihi kalbu, karen sai da ya wuri tashi da zai sinke igiyan tukunna. Fa khashamahu. Me khashamahu? Eh, ya me ya kuye shi? Sha kuwaro na yando ya kan ya kuye shi ke fara ko me yake fara ba? Eh, to dai hakan aka yi. Fa khallasu minhu, sai aka mai kare ya zo ya kama kare, ya je ya kara daure karensa a gefe.
Wa kala ba'du man hadar, daga cikin wanda suka halarci gurin, ɗaya daga ciki ya ce, haza bi kalamika fi Muhammad. Ya kushe kan nan don kana shiga hurumin Annabi Muhammad ne. Fakala, pastor ya ce, kalla, ba haka ba ne. Angla jire ba ya ngo bai wala a nga wa zayan be. Yace kalla, ba haka bai wai, bal hazal kalbu azizun nafs, hazal kalbu azizun nafs. Wannan karen kare ne mai faɗin rai, yana da kwarjini ne, kare ne wayayye. Shi da kashi ya ba da shaida, ya lai wayayye ne. Yace kare ne. Ushiru biyadi, ya ga ina nuna haka haka da hannu, ina nuna gefen shi din. Fa zanna anni uridu an adribahu, ya ɗauka zan buge shi ne, shi yasa yake mu haushi, ya ɗauka buge shi zan yi. Sun ma'ada ila ma kana fihi, sai ya koma cikin zancensa, ya koma kuma zagin Annabi har ila yau, marratan saniya kenan. Fatala, ya yawaita zagi, ya ɗauka lokacin zagi ma'aiki. Fa wasabal kalbu marratan ukhra, karen sakan kasan wancan wani ne, eh, wancan wani ne ya kushewa nan, ya kushewa ko to ya kushewa, ya kuyi, ya gudi. Wancan wani aka yi masa, wato ko ka hannu ko fannin gaban in ya zo ba kyau, karen ya masa wannan wani shine first kuma shine last warning, bai gane ba. To ashe kamar yadda fara, karen wayayyen ne, gaskiyan shi ne, wayayyen kare ne. Riwaya ya ce fawasabal kalbu maratan ukhra, karen sai da ya ɗauka balance mai kyau, don ba da zo ya tashi an hana shi ba, ya yi wa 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 wa, kaga wa furnata ne, kai wani sawa, kai haka haka, furnata ne, bai hannu ba, sai da ya ɗauki balance mai kyau. Ya ce fa kabada ala zarri dammatihi, da ya tashi guda ɗaya kawai magogoron ya kama. Kare nake magana fa, kalba ya kawo magogoron nan haka. Mutane suka taru, ana jan kare, ana jan fasto, a ja kare, a ja fasto, a ja kare, a ja fasto. Riwaya ce fakala'aha, karen ya fita da magogoron. To don girman Allah, yanzu wannan karen aya ta ji? Kare nan aya ka karanta ta ji ne? An ja aya ne a Qur'ani, an ce in an taba Annabi kar ka yi abu nan, karen haka ya ji? Hadisi aka ja masa? Soyayya ce ta tabi'a, soyayya ce ta tabi'a a zuciyarsa naturally, haka Allah ya ji a zuciyar karen, kuma ya nuna duniya aya, wannan ba taba shi ne, ba mutumin tabawa ne, ba taba wannan a kwanta lafiya. Wallahi magogoron karen ya fita da shi. Famata min hinihi, a gurin faston ya mutu. Ibnu Hajar ya ce fa aslama bi sababi zalika nahwa 40,000 min al-Mughal, kusan mutum 40,000 suka musulunta don wannan karen. Kai nawa ka musuluntar ne wajen fushinka? Mutum 40,000 a garin Mughal suka musulunta akan abun da karen nan ta yi. Suka ce to wannan mutumin ba na taba wani, tunda kare ya tabiyansa ba wannan tukunna kare ya haka, to ya kamata a da musulunci. Kaga da hikiman Allah, duk sanda aka soki Annabi, to wallahi musulunci tana ƙara hayaki ne, tana ƙara kamshi ne, tana ƙara tashi ne. Tun wayana suna kiyama musulunci masu in sun ga yadda duniya ta cika da magana, ce kai, wannan ba banza ba ne, kawai suka gana da musulunci. Kamar yanzu ne ma hakan ne. Don na ga wani bidiyo da zo shi president din ma aka jefe shi da koyi ba, wannan da ya ce zagin da aka Annabi ya yi daidai nan, wannan president na Faransa, na ga an jefe shi da kwai. Na ga bidiyo yana da shakan waya ta yanzu. To wannan ma garin sun kenan. To mu ba kwai za mu Jehova da yana nan Alquran ba kwai za mu Jehova ƙaton dutse wanda shine nace ragamu anf summa ragamu anf summa ragamu anf man kana tilkilabu ashja'u minhu fi shatimin nabi.
Allah ya wadaran wanda karnuka masu fishe wajen kishin annabi. Zan kara fada, Allah ya wadaran wanda karnuka wallahi sun fishi kishi wajen mutuncin kare mutuncin annabi. Wannan magana duba littafin Durarul Kamina na Ibn Hajar, juzu'i 1, shafi 386. Duba littafin Inna Kafainakal Mustazi'in na Walid Nur, juzu'i 1, shafi 73. Duba Mawsu'a al-Buhus wal Makalat al-Ilmiya na Ali ibn Naif, juzu'i 1, shafin farko. Duba littafin Ya Ummata Muhammadin na Sheikh Khalid Rashid, juzu'i 1, shafi 22. Duba Mawsu'a na al-Khutab wa Durus wanda aka tattara, Ali Naif shi ma ya tattara, a ciki zaka samu. Abin da zan rufe a kai shine kuma har ila yau wanda kare ya ce ma ya kawo cikin littafin sana Shifa, wanda yake ban mamaki zuwa ga wani wanda yake zakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika anna fuqaha al-Qayrawan wa saba suhunun, malaman Kairawan da manya-manyanta suka ba da fatawar a kashe Ibrahim al-Fazari. A gani aka bar fatawar a kashe Ibrahim al-Fazari. Wannan mutumin sha'iran ne, mawaki ne, amma yana zagin Annabi na waƙa. Shugaban garin ya bara kwamandan a kashe wannan. Kaga akwai shugaban da suke da kishin addini, ba sa yadda kasa suka zagi Annabi ka zauna lafiya, don zai zama abun wasa ne. Yau ba yawa annan hukunci ko ya gani ba, gobe wallahi wannan mazai. Yau ba yawa wannan ba, gobe wancan mazai. Amma da an nuna fili kowa ya gani, to fa gobe wani zai shiga taitayinsa. Amma an gama raina amma yake sallallahu alaihi wasallam, a ce ku yi haƙuri ku zauna. Ka taba wani a ce humara ya tashi ya cire wuya kamar dama. Kaga yanzu kamar ba su duniya ciro ba. Idan ka taba, aka taba kafurai, musamman musulmai suka taba kafurai, sai ka ji su, sai ka ji sun yi wani magana. To mu ba human ba ne, ba ma cikin human, mu dabbobi ne, mu ba ma right ne. In ma kisa ne, an fi kashe mu. In ma cutarwa ne, an fi cutar da mu. In ma bakanta, an fi bakanta mu. Duk abin da ya kamata sai magana, mu ya aka fi yawaita yi wa. Amma ba ruwanta mu ba ne, ba ta damuwa, ba damuwanta ba wai musun mu ya ba ne. Akwai wani abu ne a kasa yake tafiya. Amma a taba shugaban duniya kaf, amma kaje kawai malamai suke surutu, kaje kawai mutane suke wannan yayi kuma wancan yayi kuma, daidai ku ne daga shugabanni suke magana akai. Wannan ba hakkin kowa ne a kansa ba. Kana ga yanzu Allah da bar mu shiga wani soja da turke gani, me sunan shi, wani soja mai yawan nasiha ɗin nan, something eh shaka aula ya shaka me Adamu ya shaka ne ko Ashaka, yawa wannan sojan Allah ya kare shi, Allah ya kare shi, Allah ya yawaita irinsa. Namiji ne wallahi, namiji da sunan namiji. Na ga nasiyarsa da zo wanda ya yi magana akan masu zagin Annabi, ya yi magana akan masu zagin Annabi, ya yi ma wata ma comment da take ita kuma take surutun ta damuwa ta waye mu musulman ne, surutun da muke yi ba akan an zagi Annabi, mu take wa comment waye duk rikici daga gidan mu yake tashi. Da zaran an zagi Annabi, a ɗauko hoton daso, wani hoton wani waye so, a ce wai ana kona Qur'ani a Faransa, ana kaza kaza. Mu muke hura wata fitina. Kuma ta ce wai Allah, Annabi ya ce Allah ya sina duk wanda yake hura wutan fitina. To yar iska, su ƴan Faransa ne masu kunna wutan fitina ko mu ne? Ya yi mata mai zafi mai kyau, ya yi mun ya burge ne. Amma sai sanan soja a haka mana ga ya taka wani abu ne ya dan haka haka ya wuce. To mu dai ba soja ba ne, mu sake wa za mu yi. Wani ya rabe. To a ƙarshe muna Allah wadaran da irin wannan magana, muna Allah wadai da dukkan masu zagin Annabi. Ibnu Taymiyyah ya ce duk wanda ya zagi Annabi ko ya tuba kashe shi.
Tuba sai je gama da Allah a can. Ibn Usaymin ya magana kusan magana 7 zuwa 8 akan in an ce fa an ce wanda ya zagi annabi akan shi, to ai gashi a lokacin annabi ana zagin annabi bai taba kashewa ba, shika ana ta zagin sa ba san da ba sai shi abubuwa ma yake yi. In an ce aka fa ya ce eh hakan ne, shi yana yafiya dan hakkinsa ne, mu ba hakkin mu ba ne mu yafe. Shi dai hakkinsa ne ya yafe, mu ko ba hakkin mu ba ne mu yafe. In an ce fa na ce in ya kai kusan 8 ya kawo, in an ci ba kaza sai mu ce kaza, in an ce ci fa wannan fa sai an kashe mutumin ne fa kawai. To muna roƙon Allah subhanahu wataala kar ya nuna mana ma gaba ɗaya zagin annabi gaba, ba mu so mu ji shi, ba mu so mu gan shi, kar Allah ya nuna mana. Shi wannan da ya zaga ma idan zai shiryu ne ya dawo musulunci mu kara ƙarfi mu tafi. Idan ba mai shiryo ba ne, muna roƙon Allah ya mai da shi aya, duniya ta gaya a kanta. Muna roƙon Allah ya mayar da shi aya, duniya ta ɗauki aya a kansa. Soho ma ban ware ba, sohofin da suka zagi annabi ba mu san hukuncin akai musu ba, su ma in sun shiryu to Allah ya karfa musu imanin su. In ba su shiryu ba duk inda suke, in ba su tuba ba, Allah ka mayar da su aya, duniya ta ɗauki aya a kansu. Jama'a ku yi haƙuri, kun ga kaman karatun ya dan zafi da yawa. Tun farko na yi mukaddima, na ce abun da ya yi zafi ne, kuma ba wanda zai karanta maka akasin wannan abu da na faɗa yanzu. Ya ce ba haka ba a rubuce, ba na tsammani akwai zai karanta akasin wannan ɗin. To haka nasin ya zo da shi, kuma ya kamar da ya zo haka na faɗa. Amma mu a al'ada mu, a addini mu, a dokar kasan mu, ba ɗauka doka a hannu, babu. Amma kuma kar Allah ya nuna mata tukunna nan. Amma mari dai kam, to wallahi ni kam zan mara, alquran zan mara, ni dai kam zan mara, har da nglo ma zan bi. Ba ban ce ku ku yi ba, amma ni din zan yi. Allah ya kiyaye dan ma mu gani din. Kamar akwai tambaya ne? Ba tambaya ba? To bari dai mu gani. In akwai mai tambaya mu amsa ko da minti 2 uku ne. In babu lokacin ta yi ba. In babu kuma sai mu fatiya mu kawai. Na'am.
Wanda suke cewa Abu Talib.
Eh?
Wanda suke cewa Abu Talib ɗan aljanna ne.
Abu Talib yana ina? Aljanna? Ai ba ma Abu Talib ba. In ma sahabin annabi ne wanda nassi bai ce dan aljanna kai kuskure.
To kamar yadda wancan mutumin na Kano yake cewa
Ka kusa zuwa kenan.
idan har ka ce Abu Talib ba ɗan aljanna ba ne, kana tuhumar annabi.
To ba laifi.
Ina da shi a waya.
Mu kuma muna sha Qur'ani.
Sakawa.
Mu muna sha Qur'ani. Innaka la tahdi walakin la yahdi wa huwa alam bil duniyan tafsirin tabbatar akan Abu Lahab, Abu Talib ya sauka. Kawai don kasa mutum kace dan aljanna ne. Yanzu a angoma akwai John, muna alaka mai kyau da shi, kafiri ne. Tunda yana burge ni, tunda yana son shi, to in ce don jama'a na gaba John musulmi ne, yayi dan aljanna ne. Bai ba, ba wai sai wani yayi wani mutum ba zai dawo musuluncin ba. To a ga wani da Abu Talib ne yayi abun, ya fara inda abun yayi. Sai mu kuma mu kawo inda yayi akasin haka, da bakinsa ya nuna bare da annabi ba ne, gudun kar a tuhume shi da wani abu, kar a ce shi in ba da don haka ba da ya bi annabi. Ma'ana to me? Wai mun san mu ne dama haka din ne. So ne za mu je kamar haye ne mu ci Abu Talib dan mutane, za mu je wani abu a rutan mu na haye ne. Nasi ne ya zo kawai ka faɗi haka ka wuce, me naka a ciki ne? Yanzu inda duk duniya daga farko har ƙarshen aljanna me ya rage mana? Akwai wani ya rage mana? Wallahi ba wani mu so ma muke ma da a ce hakan ne ma kawai. A ce ba kafin ma kwata-kwata wallahi a halitta Allah, wallahi da kuma yayi mana haka din. To amma shi wannan ya halitta shi ne ce Mun halice ku buran su ku kafirai, wurin su ku mu'minai. Haka ya faɗa. Kuma ba za a gushe ba, akwai masu sabawa musulunci, haka za gama da duniya. Kuma ya nasanta wannan dan wuta ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kai kawai a sakiya wani negative baki buluk ka fita kana ƙoƙarin kuskurawa. An kuskura, ana kuskura Qur'ani da haka ne. Na'am, ba wani tambaya? To subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.